أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 3 ko 4 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya yi daidai da 17 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuku Road a cikin babban birnin Sokoto, inda a kowane yammaci daidai wannan lokacin muka saba gabatar da wata muhadara mai take "Jana'izar aƙidar 'yan kogo", inda muke yin ɗai-ɗai-ɗai da wata mummunar aƙida wadda ta shigo ta ci ba ta yarda da Alƙur'ani ba, wadda ta shigo da zage Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta shigo da zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da manyan malaman Musulunci. Mu ko muka ce ba mu aminta ba, ba za a ci mutuncin Musulunci muna ji, muna gani, muna raye sa'annan mu ƙyale ba. Lalle sai mun fito wannan bakar aƙidar mun ga baya gare ta. To gashi Allah ya sa muna jana'izarta, kuma bakar jana'iza irin wadda ake ma musan jaki, ita ce muke ma wannan mummunar aƙidar, da fatar idan muka kammala jana'izar ta ya za a yi ban kwana da ire-irenta har abada. Muna lissafi na nukudodi 50 waɗanda na ce muna da su Kan wannan mummunar aƙidar. Duk da ke sun fi 50 ɗin kamar yadda na yi bayani, amma dai na ce zan ɗauki 50 daga cikin miyagun aƙidodin da ke cikin wannan mummunar aƙidar domin in bayyana ma mutane su, in kuma nuna wa mutane a raunin da ke cikinsu. Sai dai kamar koyaushe ina roƙon mutane, waɗannan kalmomin da wannan aƙidar take karantarwa kalmomi ne waɗanda suke marasa daɗi, waɗanda galiban faɗinsu ma ridda ne, fita ne daga cikin addinin Allah. To amma muna hikaita su ba don muna jin daɗi ba, sai dai muna hikaita ne domin mu karantar da mutane aibin da ke ciki su guje shi ko? Alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi. An fahimci wannan? To idan bai kuskure ba, mun lissafa nukudodi 12 ko? Za mu tashi ne kan nukuda ta 13, wadda a nukuda ta 13 yana faɗin wani mashahurin hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ƙarya ne, duk da yake ya ƙaryata hadisai da yawa. To amma na kawo wannan hadisin ne a daidai wannan nukudar saboda wani amfani da ke ga karantar da wannan hadisin daidai wannan lokacin, duk da yake akwai nukudodin da suka fi shi muni. An fahimci wannan? Amma na kawo shi ne saboda akwai wata karantarwa wadda zai yi muna, wadda idan muka ɗora a kanta, sauran nukudodin da suka rage gabaki ɗaya za mu samu sauƙin karantar da su. Shine hadisin nan na kuji wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza waqa zubabu fi sharabi ahadikum. Mun san hadisin ko? Faliya game su. Mun san hadisin. To ya ce hadisin ƙarya ne kamar yadda ya saba. Yana izza, yana cika, yana bacewa, yana cewa ƙarya ne. Ana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana cewa ƙarya ne. To dama annabin bai da kima ga hannun shi. Sati 'yan lokutan nan mun ga wani ba Indiya wanda ya fito ko mai irin aƙidun shi, wanda ya ce dole sai a yi aiki da hankali ake musulunci, kuma dukkanin nasusan musulunci sai an aza bisa ga hankali. To shi yanzu ba hadisai ke aza bisa hankali ba, yanzu yana aza Ƙur'ani bisa hankali ne. Don haka ya kai Indiyawa ƙara kotu, sai an cire hadisai 21, sai an cire ayoyi 21 cikin Ƙur'ani sun saba ma hankali. Sai an cire mai ayoyi 21 cikin Ƙur'ani don sun saba ma hankali. To dama wannan wata hanya ce wadda Yahudawa suka fito da ita. Da sun fito da masu makamai, sun ba su makamai, a yi jihadi, a yi jihadi.